Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya azurta shi da family, zuri'a, ya bar zuri'a mutum 820, ‘ya'ya 100, jikoki 512, ‘ya'yan jikoki 206. Ya fara tafsirin Alkur'ani tun kafin a ba Najeriya 'yancin kai da shekara 12, tun 1948. Daga shekarar 2008 zuwa barinsa duniya, ya an yi documenting mahaddata 202,119, wanda kenan ya fi adadin mahaddatan da suke ƙasar Turkiya. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karɓi award guda 19, ya kuma je ƙasashe guda 19, sannan ya yi aikin haji so 58, ya yi umara so 245. In ka haɗa su da umara da haji, ya yi guda 303. Sannan ya yi aikin haji a zamanin kowane shugaban Najeriya. Kamar yadda ka sani, ko kuma a fagen mu aikin rubutun tarihi, tarihi yana da fuskoki biyu ne. Akwai factual, abin da shi haka nan yake, akwai kuma opinion. Za a tambaye ka, ko da mahaifi ne yana da 'ya'ya, za a tambaye su opinion ɗinsu akan mahaifin, za su iya ba da opinion daban-daban. Amma a fagen factual, shi haka yake, baya canzawa. Sunana Professor Khalid Abdullahi Zaria, President of History and African Languages Writers Association. Daga cikin abubuwan da na karkatar da hankalina akan abin da ya shafi rayuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi shine abin da duk yake factual. Shi yasa dukkanin abubuwan da suka shafi bincike da kuma tarihin rayuwarsa, na yi ƙoƙari sun tabbata, ba bana amfani da kusan kaza ko fiye da kaza, sai ainihin actual lissafin yadda kowane abu yake. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya mai shi tsawon rayuwa, ya rayu shekara 101 da wata 5 da kwana 3. Dalili, lokacin da na ya bani izini ya kuma assigning na, wato ya wakilta ni a aikin rubuta tarihinsa, ya sanar da ni cewa shi ma'aikacin Manzon Allah ne. Don haka za a yi lissafin komai nasa ne da hijiriya, ba miladiya. Shi sa an haife shi ne ranar 2 ga watan Muharram shekarar 1346, ranar Laraba. Kuma cikin ikon Allah ya rasu ranar 5 ga watan Jumada Akhir 1447, wanda zai baka shekara 101 da wata 5 da kwana 3 kenan. Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya azurta shi da family, zuri'a, ya bar zuri'a mutum 820, ‘ya'ya 100, jikoki 512, ‘ya'yan jikoki 206. Sai kuma kamar yadda a kowane lokaci yake gaya min cewa a lissafin zuri'arsa, saboda shi kaɗai ne ɗan da ya rage ba mahaifinsa namiji, saboda mahaifinsa ya haifi wasu ‘ya'ya biyu kafin haihuwarsa. Sunan na farko Muhammadu, ta biyun sunanta Fatima, amma su duka su ma sun rasu kafin a haifi Sheikh Dahiru Usman Bauchi da shekara 5, wanda har mahaifin ya yi fara tunanin ko ba zai sake haihuwa ba, sai ya haife shi. To sai kuma ya zama shine sai ƙannuwarsa Bilkisu. Sai Sheikh Dahiru Usman Bauchi, a kowane lokaci mahaifinsa yake gaya masa cewa duk abin da ya zo yi na tarihinsa ya sanya shi a ciki. Saboda haka da Sheikh Dahiru Usman Bauchi da mahaifinsa da 'ya'ya 100 da jikokin Sheikh Dahiru Usman Bauchi 512 da 'ya'yan jikokin Sheikh Dahiru Usman Bauchi 206, su 800 kenan da 20. Wato yana nuna a kowane mutum miliyan 10 na duniya, ɗaya ɗan zuri'ar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ne. Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya fara karanta da Alkur'ani ne na ƙashin kansa yana shekara 21, a wato shekara 80 kenan ya kwashe yana karantar da Alkur'ani, wanda bai fara ba fara taskance adadin mahaddata ba Sai a shekarar 2008, saboda a can baya duk lokacin da makusantansa ko kuma waɗanda suke ganin cewa ya kamata a yi documenting, wato a tattara a ƙididdige adadin mahaddata, yakan gaya musu cewa kamar wannan riya ne a daidai lokacin, har sai lokacin da ya zamanto zamani ya zo da ƙididdigar tana da ma'ana kuma tana da amfani, aka fara ƙididdigar daga shekarar 2008. Daga shekarar 2008 zuwa barinsa duniya, ya an yi documenting mahaddata 202,119, wanda kenan ya fi adadin mahaddatan da suke ƙasar Turkiya. Mahaddatan da suke ƙasar Turkiya a yanzu recorded 128,000 ne. Shi kuma ya bar mahaddata 202,119. Sai kuma a zuri'arsa ya ƙyanƙyashe mahaddata 400, ‘ya'yansa 84 mahaddata. Ba wanda zai denying 84 mahaddata, 42, abin mamakin maza, 42 mata. Kamar yadda abin da na faɗa a can baya, ‘ya'yansa 100, 50 maza, 50 mata. Wannan kenan. Sai jikokinsa mahaddata Alkurani 285, sai 'ya'yan jikokinsa mahaddata Alkurani 29. Sai kuma kamar yadda nake magana, shi mahaddacin Alkurani ne, mahaifinsa mahaddacin Alkurani. In ka haɗa lissafin zaka ga mahaifinsa da shi da 'ya'yansa 84 da jikokinsa 285 da 'ya'yan jikokinsa 29, mahaddata 400 kenan a cikin zuri'arsa. Daga cikin abubuwan da za su zan kira ga malamai su koyi da shi shine sanya wannan aikin na musamman wanda shi ya fi fifitawa, karantar da Alkur'ani. Idan malami ya ɗauki wani aiki wanda zai yi domin Allah, domin kuma raya addinin Allah, zai yi kyau in ya koyi da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ta fuskar mai da hankali da kuma yi don Allah, sannan kuma ba dare ba rana ba gajiya, kuma ba waiwayen masu suka ko masu jifa ko masu kowace irin magana, saboda shi ne malamin da bai taɓa rama zagi ba, bai taɓa yin raddi ba. Duk abin da za a faɗa a kan shi, aikinsa kawai yake yi, bai taɓa yin kwana a abin da ya sa a gaba ba. Wannan ya sa ya yi achieving. Daga ƙarshe, Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya karɓi award guda 19, ya kuma je ƙasashe guda 19, sannan ya yi aikin haji so 58, ya yi umara so 245. In ka haɗa su da umara da haji, ya yi guda 303. Sannan ya yi aikin haji a zamanin kowane shugaban Najeriya tun daga independence. Ya yi haji a jere guda 58, illa a zamanin Abacha ba a yi haji ba guda ɗaya, sai kuma a lokacin coronavirus. Da ba don haka ba, hajji shi za su zama guda 60. Sannan ya kwashe shekara 63 yana hajji. Sannan tafsirin Alkur'ani, ya kwashe shekara 75 yana tafsirin Alkur'ani, amma in ka koma kirgan hijiriya zai baka shekara 78 saboda ƙarin da ake samu. Ya fara tafsirin Alkur'ani tun kafin a ba Najeriya 'yancin kai da shekara 12, tun 1948. Ya yi tafsir na ƙarshe 2023. Wannan su ne a taƙaice. Allah ya jaddada masa rahama, ya sada shi da babban masoyinsa manzon Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.